أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا ومولانا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri na Ƙamshin Aljanna, wanda muke tattaunawa daga wannan gidan TV naku mai albarka, wato Alwilaya TV Hausa, akan mas'aloli waɗanda suka shafi ziyara da ma'anarta na gama gari da kuma ma'anarta keɓantacce, wato ziyara ta a'immatul ma'asumin ko kuma ziyara ta al-ma'asumun guda 14, da kuma musamman ma ziyarar Imam Hussein alaihi salam. A zaman da ya gabata, bayan mun rarraba ziyara ya zuwa kaso kusan guda uku, to muna magana akan kasancewar alkawari tsakaninmu da a'imma alaihimussalam. Wani alkawari ne wannan? Alkawari a nan shine kasancewar mun yi musu alkawarin kasancewarmu a bisa tafarkinsu da kuma biyayya zuwa gare su da kuma wanzar da koyarwarsu zuwa ga al'umma waɗanda suke ci gaba da zuwa wannan duniya, da kuma ƙara cika alkawari akan wilaya da muka yi musu, muka miƙa wilayarmu zuwa gare su, kamar yadda ya zamanto cewa matsayi ne wanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba su. Ba wai mu ne muka ɗauki wannan wilaya tamu muka miƙa musu sai ya zamanto sun zama auliya ɗinmu ba. To wannan ɗaya daga cikin cika alkawari mu namu ta ɓangarenmu, kamar yadda akwai ruwayoyin da suke nuna cewa ɗaya daga cikin riƙe alkawari da kuma kyawun wato ainihin riƙo da shi wannan alkawari ɗin da cika shi shine ɗaya daga ciki akwai ziyartar kaburburansu masu tsarki. To wannan kenan. Sannan kuma ta ɓangare nasu su kuma alaihimussalam shine cika alkawarin da suka ɗauka cewa na dukkanin wanda wato ainihin ya yi riƙo da wannan tafarki nasu ya kuma cika alkawari na ziyartar su, to alkawari ne a kansu ya zamanto cewa ranar alƙiyama, wanda har muka faɗi wato wasu daga cikin siffofi na ranar alƙiyama, to amma imam ko kuma ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi zai ceci wanda ya je masa wannan ziyara, kamar yadda ya faɗa cewa wanda ya ziyarce ni ina raye ko kuma bayar na bar wannan duniya ɗin, wato yana makwancinsa, to zai zamanto cewa a ranar ƙiyama ya cece shi. To kuma mun san yadda alkawari yake a wurinmu ma da nauyin shi da kuma ƙoƙarin yadda idan mutum nagari ya ɗau alkawari ya zai cika, ballantana kuma ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi, ballantana kuma wato ainihin a'imma alaihimussalam. To saboda haka wannan mun yi magana a kai kuma a wani zaman da ya gabata mun yi shi da tsawo sosai. To yanzu za mu shiga cikin maudu'in wannan zama namu na yau, shine kasancewar a'imma alaihimussalam haƙiƙa ce guda ɗaya, wato su haske ne guda ɗaya.
Ta yanda idan ka ziyarci ɗaya daga cikinsu, to kamar ka ziyarci sauran ne gabaki ɗaya. Kamar yadda ya zo daga Imam Alkazim alaihi salam yake cewa man zara awwalana faqad zara akhirana, wa man zara akhirana wa man zara akhirana faqad zara awwalana, wa man tawalla awwalana faqad tawalla akhirana, wa man tawalla akhirana faqad tawalla awwalana. To idan muka duba wannan ruwaya wadda ta zo daga cikin littafin Biharul Anwar mai girma, Imam Alkazim alaihi salam ya kwatanta a'imma alaihimus salam da cewa abu ɗaya ne, wato haske ne guda ɗaya, kamar yadda insha Allah wannan ma'ana ɗin za ta ƙara faɗaɗa da kuma zurfafa a cikin wannan zama namu. Shine idan ka ziyarci, yake cewa duk wanda ya ziyarci na farkonmu to haƙiƙa ya ziyarci na ƙarshenmu. Wato a nan bai ce kamar wanda ya ziyarci na farkonmu kamar ya ziyarci na ƙarshenmu ba, wanda ya ziyarci na farkonmu to haƙiƙa faƙad zara akhirana, wanda ya ziyarci na farkonmu ko farkonmu to haƙiƙa ya ziyarci ƙarshenmu ko kuma na ƙarshenmu. Saboda haka a nan za mu ga cewa a nan abin da malamai suke magana akan wannan ma'ana ɗin shine dukkanin wanda ya ziyarci imami guda ɗaya daga cikin wannan a'imma ɗin, misali ka ziyarci Amirul Mu'minin alaihi salam, to kaman ka ziyarci Imam Bakir, kaman ka ziyarci Imam Al-Askari alaihi salam, kaman ka ziyarci Sahibul Asri wa Zaman, babu bambanci. A nan ba yana nufin in ka ziyarci na farko ka ziyarci na ƙarshe kaɗai ba. Wato in ka ziyarci misali Imam al-Hujja, in ka ziyarci Amirul Mu'minin alaihi salam, to ka ziyarci misali Sahibul Asr zaman kaɗai ba, banda sauran. A'a, duka kowanne yana nufin duk wanda ka ziyarta a na farko to kaman ka ziyarci kowanne ne a na ƙarshe. To sai ya zamanto cewa sannan kuma yake cewa wa man zara akhirana faqad zara awwalana, wanda kuma ya ziyarci na ƙarshen mu to ya ziyarci a wato ainihin na farkon mu. Sannan kuma ita wannan ruwaya da inda za ta ƙara ƙarfafa mana tsakanin akwai alaƙa mai ƙarfi tsakanin ita ziyara da kuma wilaya. Sai ya ce wa man tawalla akhirana, man tawalla awwalana faqad tawalla akhirana. Dukkan wanda ya jibinci na farkonmu to ya jibinci na ƙarshenmu. Hakanan bil'aks, wato idan ka ziyarci na, idan ka jibinci na ƙarshe to ka jibinci na farko. A nan jibinta wato miƙa wuya da sallamawa ga al'amarin a'imma alaihimussalam. To a nan kaga ya haɗa, Imam ya haɗa manzarana da kuma manzara awwalana, sai kuma ya zo ya haɗa ta man tawalla. Kaga ya haɗa ziyara da kuma wilaya. Wannan ne yake ƙara ƙarfafan maganar da muka faɗa a baya cewa ƙara cika alkawari da tabbatar musu da cewa ina nan fa akan wannan wilaya ɗin, ɗaya daga cikin wato ainihin hikimomi da kuma falsafa ta ziyarar a'imma alaihimussalam. To idan muka duba a nan muna so mu ƙara shiga umki wato cikin zurfin ita wannan riwaya ɗin, za mu ce a'imma alaihimussalam suna da samuwa guda biyu. Suna da samuwa ta gangar jiki, sannan kuma suna da samuwa ta wato ainihin haske.
Ko ruhi. Shi wannan hasken nasu, samuwarsu ta haske haƙiƙa ce guda ɗaya, wato ainihin a'imma alaihimus salam wujudinsu da ruhinsu da kuma wato ainihin haskensu haske ne guda ɗaya. Amma wujudinsu, wato samuwarsu ta gangar jiki, samuwa ce mabambanta, kowanne ya zo a daidai lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya kaddara masa zai zo wannan duniya ɗin. Wala'alla ƙila zai iya zamantowa cewa a ma'ana ɗin za ta zamanto cewa tana buƙatar sharhi a fiye da wannan. Allah subhanahu wata'ala da ya halicce su, kamar yadda akwai ruwayoyi ko akwai ruwaya wadda take nuna cewa a farkon abin da Allah subhanahu wata'ala ya halitta shine hasken ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi, kamar yadda a ruwaya ta zo ba tare da tattaunawa akan sanadinta ba da ingancinta. Sannan kuma akwai wanda a cikin ruwayoyi da kuma maganganu na a'imma alaihi salam ya zo cewa khalaqakum a cikin ita wannan ziyara ɗin jami'a da muka yi magana a kanta a wasu zamammaki da suka bata, cewa khalaqakum anwaran wa ja'alakum bi arshihi muhdiqin thumma manna alaina bikum. Wato Allah subhanahu wata'ala ya harce ku a haske, kuma kuka kasance kuna wato ainihin zagaye da wato ainihin al'arshi, kuna al'arshi. Sannan kuma Allah subhanahu wata'ala ya yi mana wato ainihin baiwa da ku, wato bayan waccan duniyar ta haske, to kuma sai ya zamanto kuma sai Allah ya yi mana baiwa da su a wannan duniya ɗin. Shi kamar yadda muka faɗa, wannan samuwa tasu ta gangar jiki su ne guda 14 al-ma'asumun, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi da Sayyida Zahra da kuma a'imma alaihi salam guda 14. Wannan kenan. Su ne suka zo, wasu sun zo a wato ainihin ƙasar Hijaz, inda za mu ce misali Makka da Madina. Wasu kuma sun zo wato ainihin a wato ainihin ƙasar Iraki misali, tunda akwai a'imma alaihimus salam bayan hijira da suka yi daga wato Hijaz, wato garin Makka da Madina, ko mu ce daga Madina, to sai ya zamanto cewa sun wato ainihin tafi yankuna na Iraki. Shi ya sa ma za mu ga wasu makwancinsu yana Madina, wasu kuma makwancinsu yana ƙasar Iraki a yanzu. To wannan kenan. Saboda haka waccan samuwan samuwa ce guda ɗaya, amma wannan samuwar samuwa ce mabambanta guda 14. Ta iya yiwa ƙila mu iya buga misali da wannan samuwa ɗin. Idan ka samo misali, idan ka samo madubi guda 14, sai ka zo ka sa shi a gaban rana, sai ya zamanto cewa kowane madubi ya haska wani guri na daban yana haske. A nan muna da haske guda 14 mabambanta, kowanne ya haska wani wuri na daban. Amma maɓuɓɓugar wannan hasken abu ne guda ɗaya, ita ce rana. Wato rana ce guda ɗaya, amma ta hanyar madubi ta ba da haske mabambanta guda 14. To wannan shine za mu iya ɗan buga ɗan misali don mu wato ainihin kusanto da zukata ga fahimtar kasancewarsu haske guda ɗaya, amma kuma a wujudin jismani, wato a gangar jiki, sun zamanto guda 14. Amma in ka koma waccan duniya ɗin, haske ne guda ɗaya wanda ya kasance hasken manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, Kuma ya zamanto cewa wannan haske nashi shine ya ba da haske na a'imma alaihimussalam a kasancewar shi haske guda ɗaya, sannan kuma ya zo wannan duniya ya zamanto haske guda 14 mabambanta a zamanoni mabambanta a garuruwa mabambanta. To wannan su ne a'immatu Ahlul Baiti alaihimussalam. To saboda haka a cikin wannan ruwaya da muka karanta ta Imam Alkazim alaihi salam, to yana magana akan wannan haƙiƙa ɗin cewa wanda ya ziyarci na farkonmu ya ziyarci na ƙarshenmu. Wato haske kasancewarsu wannan haske guda ɗaya a wujudinsu nurani, wato samuwarsu ta haske, to in ka ziyarci guda ɗaya to ka ziyarci wannan wato ainihin haske ɗin, ka ziyarci kowanne kenan daga cikinsu. Saboda dama ai haske ɗaya ne, ba zai yiwu ba ma ka ziyarci ɗaya ba tare da ka ziyarci sauran ba, ba zai yiwu ba. Kamar yanzu mu ce ga wata fitila nan guda ɗaya babba, a cikinta akwai ƙwayaye guda 14 waɗanda in an kunna su suke ba da haske, amma daga waje a zahirin shi za ka gan shi haske ne guda ɗaya, amma kuma a ciki kuma akwai haske daban-daban daban-daban, ta yadda idan ka kalli wannan fitila babba mai ɗauke da waɗannan ƙwayaye na haske, to ba zai yiwu ba ka kalle ta ita kaɗai ba tare da ka kalli waɗannan sauran hasken ba, tare da ka sani ko baka sani ba. To wannan shine. Saboda haka kamar yadda in ka kalli wannan hasken guda ɗaya to ka kalli dukkanin hasken da yake cikinta, to haka nan ba zai yiwu ka yi ziyara ga ɗaya daga cikinsu ba ba tare da ka ziyarci haƙiƙar sauran dukansu a imma alaihimussalam ba. Kamar yadda in ka kuma jibinci al'amarin ɗaya daga cikinsu to haƙiƙatan ka jibinci al'amuran sauran gabaki ɗaya, saboda haske ne guda ɗaya, koyarwa guda ɗaya, kuma wadda ya zamanto haƙiƙa ce ta haske nuraniya guda ɗaya. Saboda haka a nan kaga kenan in ka ziyarci Imam Amirul Mu'minin Ali alaihi salam, to ka ziyarci wato Imam Hassan al-Hassan al-Askari alaihi salam. A gani? To saboda haka wannan kenan. Haka nan idan kai masa da'a shi ma kaman ka yi masa. Saboda haka dukkaninsu sauran gabaki ɗaya in ka yi musu to ka yi musu gabaki ɗaya. To wannan kenan dangane da kasancewar a'imma alaihimussalam haske ne guda ɗaya, da kuma idan ka ziyarci ɗaya daga cikinsu to kaman ka ziyarci dukkanin sauran a'imma ne alaihimussalam. To kaga kenan ita a nan ziyarar nan za mu fahimce ta daga cikin maganganun a'imma alaihimussalam, ba abu ne wanda yake na wasa ko kuma na yin sakaci da shi ba. Abu ne wanda yake da matuƙar daraja da haske da falala, ta yanda ka ziyarci imami to ka ziyarci manzon Allah, ka ziyarci sayyida, ka ziyarci amirul mu'minin, haka nan haka nan ka ziyarci Imam al-Hasan wal Hussein alaihi assalam. To wannan kenan insha Allah za mu tsaya a nan. A zama na gaba insha Allah za mu ci gaba da kawo hikimomi da kuma wato ainihin falsafa ta ita ziyara, musamman ma ziyaratu al-ma'sumun ko ziyaratul ma'sumin alaihi assalam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.